Ba a yi ba, ba za a yi ba, irin ka ba za a samu ba. Dikko Raɗɗa gwamna Raɗɗa, fatan mu Allah maimaita. Katsinawa na san ka, mu dai ba za mu canza ba na Raɗɗa.
Ashe? Na gode. Hai! Sakon SA ne, SA Power ne, mai kaunar gwamna ne. Ko ina ka haska faɗin jiha, muna godewa. SA da rabin SA, Hafiz ya ce man in ce. Hai! Jirgin Nuhu, kowa shige ka ya tsira.
Dikko Raɗɗa.
Can ma mai tada hankalin tsira.
Dikko Raɗɗa.
Ana kula zaki yana gaban kura.
Dikko Raɗɗa.
Ka zama sabukar ruwa gwanin gyara.
Dikko Raɗɗa.
Gwamna da rabin gwamna wa tsara.
Dikko Raɗɗa.
Yau dai zakaran Dikko yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Honorable Commissioner, representing His Excellency today, please permit me to stand on the existing protocol. Zan yi ƙoƙari mana in gausa a nan wurin saboda wanda ake training din za mu yi musu training da Turanci, kana kuma bakinmu ina so yi using language ɗinmu wanda shine domestic language ɗinmu wanda za mu fi fahimtar juna. Ya kamata a ce ni na fara magana kafin chairman na Gwagware, because da aka ba shi wannan opportunity din, he said it all. Na farko, ya faɗi commitment ɗin mai girma gwamna da muke gani throughout. Ko jiya an yi empowering mata more than 14,000. Yau ga ana training yau. This is just tip of the iceberg abin da mai girma gwamna yake yi. Ba a ga komi ba because wannan shekarar shekara ce ta training da empowerment. Za a ƙarfafa wannan abu, za a ba mu matasa dama, mata, za akwai gender equality, za a ringa involving ɗinsu in duka abubuwan da za a yi empowering ɗinsu saboda su je gidajensu su taimaki mazajensu kamar yadda mai girma gwamna ya ce jiya. Aside that, akwai plan wanda Department of Power and Energy ta yi wanda in partnership da Gwagware Foundation. Wannan mutane 50 kawai muka ɗauka yanzu. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu yi wannan shekarar. Insha Allah, immediately after azumi za mu ƙara training mutane guda 100. Bayan da za mu ɗauki mutane da girma gwamna ya bada approval, za a kai su Riyadh, ƙasar Saudi Arabia, ba don komi ba, don su koyi yadda ake haɗa transformer da yadda ake gyara ta. Saboda haka idan yanzu mai girma gwamna yana training locally, zai kuma ɗauki mutane ya kai su su je ƙasashen waje su koyo kuma su dawo su koya mana cikin gida. Wannan abun abu ne wanda ba mu taɓa gani ba a jihar Katsina. This is first of its kind and this is the start of so many da za a yi bi iznillah. Saboda haka ina so in yi amfani da wannan dama a gode mai girma gwamna da ya ba mu wannan dama da muke engaging youth, muna empowering ɗinsu, muna education ɗinsu technically. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in gode ma Center for Renewable Energy na Ibrahim Shehu Shema ta Umaru Musa Yar'adua University da suka ba mu technical support, da kuma Gwagware Foundation da suka haɗa mana wannan abin gaba ki ɗaya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Thank you so much.